A wannan rana ta alkiyama, ba fa da bakinka kaɗai za ka ba Allah amsa ba. Akwai aikin da a gabanka hannunka zai buɗe baki ma Allah magana. Akwai aikin da ƙafafuwanka za ka ji suna magana ran alkiyama. Shine faɗin Allah ta'ala: "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Wannan Qur'ani ne, ballantana ka ce hadisin ya inganta ko bai inganta ba. To faɗin Allah ne, ya ce ran alkiyama za mu yi takunkumi a bakin masu saɓon Allah, za mu rufe bakinsu gaba ɗaya, tunda bakin ya saba ƙarya da jayayya. To wa tukallimuna aydihim, hannuwanku su za su yi magana. Ka taɓa ɗiyar da ba taka ba ta haramun, matar da ba taka ba, ka yi signing ɗin kwangilan da ƙarya ne, kai ka san ba a yi ba, aka kwashe dukiyar jama'a da kai, kai signing, kai aka ba ka buga stamp, kai signing, ka miƙa aka kai. Na rantse da Ubangijin Ka'aba, sai hannunka yi magana. Wa arjuluhum, ƙafafuwar da ka je gidan giya da su, meeting ɗin da aka yi da kai na cutan al'umma, da ƙafarka ka tafi, sai ƙafarka ta faɗa. Idan masallaci ta tafi, hadisi ya tabbata, duk ƙafarka ta dama sai ta ce Allah ya ɗaga darajarka, duk ƙafarka ta hagu sai ta ce Allah ya gafarta zunubanka. To haka nan kuma, if reverse happen to be the case, idan haramun ne, ƙafafuwan nan duk sai sun tsine maka albarka. Ba ni na faɗa ba, Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani. ‘Yan wuta idan azaba yayi azaba, farjin mutum da ya fasikanci da shi zai ji suna ce ma Allah, da mu aka yi zina da wance a wuri kaza, lokaci kaza. Hannu zai ce ni na biya ta ko ne mata transfer. Wane ce ne kaza. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Gashi na cikin Qur'ani. Za su rinka cewa jikunsu, ya yau hannu kake magana, da wani dalili? Abu ya girmama. Za su yi antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ubangijin da ya iya sa komai ya magana, Ubangijin da ya sa bakinka ya magana a duniya, shi ya ce yau mu faɗi kai ne babban ɓarawon gwamnatin da ka sace kuɗin talakawanka ka zalunce su. Kuma za a biya su da sallolinka da azuminka. Idan kuma ba su kai ba, za a ɗibi zunubansa a jibga ma gwargwadon daɗewa da irin azaban da za ka tara a jahannama kenan. Wannan ita ce makoma.